Idan muka koma ɓangaren Jawad kuwa, kallonta yake ganin yadda take ta nishaɗi. Murmushi yayi yana sake jin so da ƙaunar yarinyar cikin ransa. Da sauri ta taho wajensa ta ce, "Yaya Jawad, ka zo mu je ka sha ice cream ɗin, akwai daɗi." Murmushi yayi ya ce, "Ni kam na yafe Fatima, don Allah ki yi ki gama, kin ga dare ya kusa ya yi." Kwaɓe fuska ta ta ce tana jan hannunsa ta ce, "Please yaya, ka zo mu je." Rasa abin da zai yi ya sa ya bi bayanta tana murmushi. Sai da suka gama cin kek ɗin wanda Fatima ta tilasta masa ya ci suka tafi. Kalle-kalle ta shiga yi sai kuma ta ce, "Yaya." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Lafiya Fatum?" Langaɓar da kanta ta yi ta ce, "Ka siya min kantu don Allah." Waro idanu ya ce, "Menene haka?" Ta ce, "Ga ita waɗancan suna siyarwa." Kallon inda take nuna masa ya ce, "Okay, bari ya zo nan." Murmushi ta yi ta ce, "Thank you yayana." Murmushi ya ce, "Allah ya shirye ki Fatum." Dariya ta yi ta ce, "Amin yaya." Wata irin shakuwa suka yi cikin ‘yan lokuta ƙalilan ta saba da Jawad. Kulawa yake ba ta tamkar ƙanwarsa, komai ta ce tana so, to fa sai ta samu, duk inda yake sai ya nemo mata. Haka ɓangaren Daddy da Momi kulawa suke bata tamkar ‘yar da suka haifa. Lokaci zuwa lokaci suna zuwa dubo abbanta wanda ya samu sauƙi sosai, amma asibitin ba su sallame shi ba saboda irin lalurarsa. Rayuwa take mai cike da tsafta cikin family ɗin Sarki Baira, ba mutum ɗaya da za ta ce baya ba ta kulawa. Sai mutum ɗaya ne baya ba ta kulawa kuma bata damu da shi ba tunda bata san shi ba. Imad baya shiga harkar kowa banda Daddy, Momi da kuma Jawad, sai uncles ɗinsa. Hatta matarsa ba wani shiga harkar ta yake ba. Aƙalla yake shekaru 5 baya cikin ƙasar, kasancewarsa ɗan ƙwallo ne shahararre wanda ƙasar Amerika ke ji da shi domin ya kasance asalin ɗan asalin ƙasar mahaifiyarsa ce. Da mutane kaɗan yake hira kamar babu gobe, ciki kuwa har da Jawad wanda yake matsayin amininsa kuma ɗan uwan shi, domin Jawad ɗan sarkin Kano ne. Shi kuwa Jawad zuwa sannan babu wacce yake burin aure matsayin matarsa ta biyu sai Fatima. Ya yarda zai jira ta har tsawon sanda za ta isa aure ya aure ta, domin yana da niyyar ƙara aure kuma daman su jininsu jinin auren mata ne. Fitowa tai tana dafe bango saboda wani ciwo da kanta yake mata. Zaune ta tarar da Momi tana kallo wani show da ake haskawa a MBC Max. Dan tana matuƙar ƙaunar diramar. Kallon Fatima ta yi wacce ta zauna daga ƙasanta tana rintsa idanunta. Shafa kanta Momi ta yi ta ji zafi ta kalle ta ta ce, "Subhanallah baby, me ya same ki?" Kwaɓe fuskarta ta yi ta ce, "Momi, kaina ciwo yake min. Ki kira min yaya Jawad." Langabar da kai Momi ta yi ta ce, "Ayya sorry dear, bari na kira miki doctor ya duba ki. Sai na kirawo yayan naki. Kin ga maybe yana da ayyuka a ofis." Fashewa ta yi da kuka tana girgiza kai ta ce, "A ni da yaya Jawad nake son ya duba ni. Ki kira shi please." "Ok Momi," ta ce sannan ta ce, "Zauna a nan. To bari na ɗauko wayata." Gyaɗa mata kai tai sannan ta kwanta kan three-seater. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Kusan missed call 5 ta yi wa doctor amma bai ɗaga ba, hakan ya sa ta dawo falon ta zauna. Dialing number Jawad ta yi amma ita ma ba ta shiga. Tsaki ta ta miƙe ta isa inda Fatum ta kwanta, sake taɓa jikinta ta yi har sannan zazzaɓin yana nan kamar ma ƙara shi a kai. Sallama yana shigowa falon, amsa masa Momi ta yi, ya zauna kan kujera yana kallon ta ya ce, "Good afternoon Momi. Ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah, ina Daddy?" ya tambaya. Ta ce, "Baya nan." "Ok," ya ce sannan ya kalle ta ganin tana zaune gefen Fatima. Shiru ya shi kan bai ce komai ba. Ta ce, "Imad, don Allah ka duba min yarinyar nan ba ta jin daɗi." Kallon su yayi ya ce, "Me yake damunta?" "Ciwon kai take." "Ok," ya ce sannan ya miƙe ya isa gabansu. Taɓa jikinta ya yi ya ji yadda ya ɗauki zafi. Hannunsa ya zame ya ji ko ta.
Ya ji ta riƙo hannunsa, kallon fuskar ta yayi ya ga a rufe take cikin sambatun zazzaɓi ta ce, "Ni kam ku riƙe ni zan mutu, zafi yake mini, wayyo Allah." Kallonta kawai suke, ya riƙe hannayenta ya shafa kanta ya ce, "Sannu." Sake riƙe shi ta yi, ya kalli Momi ya ce, "Zan tafi da ita zuwa asibiti an jima insha Allah zan dawo da ita." "Ok Momi," ta ce, sannan ya sunkuya ya ɗauke ta tamkar bebi ya fice daga falon. Kai tsaye gidansa ya shige da ita. Lokacin Salma tana zaune kan kujera tana kallo don shi ne kaɗai sana'arta. Sallama kawai ya sannan ya haye sama, da kallo ta bi shi don ta taɓa ganin wannan yarinyar lokacin da ta je gida wajen Momi. Amma me ya kawo ta gidansu kuma har ma ya yi mata irin wannan ɗaukar? Kawar da tunaninta ta yi daga ranta ta ci gaba da kallonta. Wani ɗan ɗaki ya buɗe tamkar kemis haka yake, komai na buƙatar asibiti akwai a cikin ɗakin. Cikin gaggawa ya kwantar da ita sannan ya sanya mata ruwa ya yi mata allura. Ruwan sanyi ya ɗebo ya zauna gefenta ya dinga shafa mata, nan da nan zazzaɓin ya sauka sakamakon esin da ya kunna, don fa sai da ya ga bacci ya ɗauke ta sannan ya fito daga ɗakin. Tsaye ya tadda Salma tana ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. Baya tai tana kallonsa, bai ce mata komai ba, ya ratsa ta gefenta ya shige master bedroom ɗin shi. Tsayawa ta yi a wajen tana kallon hanyar da ya bi, amma ta kasa shiga ɗakin don ba ta san me za ta tarar ba. Buɗe ƙofar ta ta hango ta kwance tana bacci, numfasawa ta yi sannan ta juya ta sauka. Buɗe daradaran idanuwanta ta yi tana kallon inda take kwance, ita dai ta san ba a nan ta kwanta ba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ya sa ta kalli ƙofar don ganin wanda yake shigowa. Cikin sassarfa ya ƙaraso gare ta yana kama hannayenta duka biyun ya ce, "Ya jikin naki, Fattum?" Kwaɓe fuska ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Da sauƙi yaya, ina nake a nan?" Ajiyar zuciya ya sauke wacce shi ma bai san ya yi hakan ba, ya ce, "Allah ya ƙara lafiya, ya kiyaye gaba Fatima." Shiru tai tana kallon sa ganin kamar a dame yake ta ce, "Yaya, ina Momi?" Murmushi ya ce, "Tana gida, ke ma yanzu za mu tafi." "To ina muke nan?" Dafe kansa ya ce, "Wayyo Fattum, magana dai, gidan Imad ne, shi ne ya ɗauko ki." Sosai ta ji gabanta ya faɗi, da har ga Allah tsoro yake bata, kwata-kwata ba ta son haɗa shirgi da shi. Lura da yadda ta tafi duniyar tunani ya sa Jawad ya ce, "Ke?" A ɗan firgice ta ɗago tana kallon shi, tana langaɓar da kai ta ce, "Yaya, ka bani tsoro." Yanda ta yi magana ne ya sa shi tuntsirewa da dariya da bai yi niyya ba. Murmushi ita ma ta yi. Daidai nan Imad ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kai, yana zuwa ya zare mata drip ɗin hannunta ba tare da ya kalle ta ba. Fashewa ta yi da kuka dalilin zafin da ta ji, shi kuma gogon ko a jikinsa don ba ma za ka ɗauka yana ɗakin ba. "Ka yi mata hankali mana." Wani irin shegen kallo Imad ya watsa masa sannan ya ci gaba da abin da yake. Sai da ya gama ta sannan ya juya ya yi fitarsa. Bai sake bi ta kansu ba, riƙe mata hannu shi kam ya yi, ya ce, "Sorry dear, zo mu tafi gida kin ji, zan siya miki abin daɗi." Da ƙyar ya lallaɓa ta ta shiru sannan suka fito daga ɗakin yana riƙe da hannunta. Babu kowa a falon sai TV da ke aiki. Hakan ya sa kawai ya yi waje tana biye da shi. Tsaye suka tadda shi a cikin mota yana magana da wani mai aikinsa. Suna zuwa bai ce komai ba ya shige motar, ya fuskanci abin da yake nufi ya sa ya kalli Fatima wacce har sannan ba ta wani jin daɗin jikinta ya ce, "Shiga baya kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ya buɗe mata back seat ɗin ta shiga, shi kuma ya shiga ɗaya side ɗin ya rufe motar bakinsa ɗauke da sallama ya yi wa motar key suka bar gidan. Sai da suka yi nisa sosai sannan Jawad ya ce, "Wai yaushe ne za ka koma Amerika?" Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Ran da Ubangiji ya hukunta."
Murmushi Jawad ya ce, "To Allah ya yarda." Limshe idanunsa ya yi dalilin wani uban traffic da aka haɗa a hanyar. Kusan minti 5 kafin suka samu suka shige daga wajen. Yana shan kwanan roundabout ɗin ya ce, "Ni kamalin ƙasar nan na ɓata min rai, komai babu tsari, abun fa yayi yawa." Dariya kawai Jawad ya ce, "Dole ka ga haka tunda ka daɗe rabonka da ƙasar, amma da ƙasa da kana nan da ba za ka ji komai ba." Tsaki Imad ya ce, "Allah ya kyauta." Amin ya amsa mishi.